الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم. Mun da kan karatu na diwanin Maulana Sheikh Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin diwani na Salwatul Shujuni fi madin Nabi al-Ma'mun sallallahu alaihi wa sallama. Za mu tashi harafi na uku, harfin ta'i, inda Maulana yake cewa: Ridal munhamina madalabi hina maniltu ridahu hawajka fihi jami'an lazi rumtu wa yasgharu fi aini tiladi wa dharibi درك رضا الماحي حياتي وإن مت، فقولي إلى تصوير مدحك صادقا ودل على صدقه جميع الذي قلت، فكلي مشغول بكل محمد ولم أتخذ خلا سواه وما نلت، ولكن اكتفاء آثاره وفعاله عسير على الأعداء من أجل ذا تبت. عليه صلاة الله ثم سلامه بكثرة تسليمي، بكثرة تسليمي على المصطفى فقت عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة فإني صلاة وتسليم فإني به فزت حق قدره في الدار العظيم. مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ إبراهيم ناصر رضي الله تعالى عنه a wannan harafi yana cewa ridal muhaimin, ridal munhamin na yardan annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kiransa da munhamin na a littafinsa, sunansa na cikin littattafan da ya gabata, wato da saryananci a littafin at-Taura an kira shi munhamin na alaihi salatu wassalam. Ridal munhamin na matsalabi shine abin nema na hina ma niltu, a duk lokacin da na samu ridahu yardansa, to hawar kafi jami'an lazirumtu, tafin hannuna ya riga ya mamaye duk abin da zuciyata ke so kenan, dan ba abin da nake so kamar yardansa. Da lokacin da aka ce na samu yardansa, to tafin hannuna ya gama mamaye abin da, wato ya gama mamaye abin da rumtu, abin da nake nema. Waya zgaru fi aini tiladi wa balifi, wajen neman yarda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tiladi dukiyata da na mallaka, tsohuwar dukiya ta da inda akwai ta gado, ana ji ko? Sannan wa ɗarifi da sabuwar dukiyar da ni na nema, dukiya da ta gado da ta nema ta kasabi, gaba ɗaya ya suga rufi aini, sun kankanta ido na wajen kashewa don neman yardar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wato dukiya tsohuwa ta gado ta gadon gado da kuma wacce nake nema wadda na samu sabuwa, duk kashe su zan yi, sun yi kankan a idona, sun yi kankanta a idona wajen neman yarda annabi sallallahu alaihi wasallama. Lidarki ridal mahi, dan riskan yardan annabi mahi, wanda shi da kansa ya kira kansa mahi alaihi salatu wassalam. Hadisi mun sha karanta shi wanda ya zo cikin muwadda da sauran littafin hadisi na Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im ibn Adi ibn Nawfal ibn Abd Manaf. Malik ya kawo cikin muwadda a kitabu asma'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li khamsata asma, ana Muhammad, ana Ahmad, wa ana al-Mahi alladhi yamhu Allahu bil kufra.
Ni ne Muhammadu, ni ne Ahmad, ni ne mahi mai shafewa, wanda da shi Allah yake shafe kafirci gaba ɗaya. To yardan mahi dalali mahil kufri sallallahu alaihi wasallama, hayati dukkan rayuwata, kai wa in mutu ko na mutu ma ban da buri da ya wuce wannan, ina iya sadaukar da komai don in samu wannan. Fa qawli ila taswiri madika, zance na wajen sawwara wato yabonka sallallahu alaihi wasallam sadiqan, ina mai gaskiya, wa dalla ala sidqi, kuma shaida akan gaskiya ta, abin da ya nuna akan gaskiya ta cewa ni masoyinka ne, shine jami'ul ladzi qultu, duk abin da na faɗa na yabo sallallahu alaihi wasallama, wato ya isa ya ba da shaida cewa ni mai gaskiya ce cikin da'awata na soyayya a gare ka alaika salatu wassalam. Jami'ul ladzi niltu fa kulli mashghulun, gaba ɗaya na shagalta bi maza bi kulli Muhammadin, dukkana gaba ɗaya shagalta da dukkan manzon Allah, duk abin da nake da shi da sunan samuwa, zahiri na da baɗini na, zahiri na shagalta da zahirin manzon Allah, baɗini na shagalta da baɗinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuciyata ta shagalta da tunaninsa, ƙwaƙwalwa ta shagalta da tuna shi, idanu na shagalta da ganinsa, kunne na shagalta da sauraronsa, baki na shagalta da ambatonsa, komi zahiran wa baɗinan. Fa kulli ya mashgulun bimaza bi kulli Muhammadin, gaba ɗaya na shagalta da gaba ɗayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam attakhiz khillan siwahu allazi siwahu wa maniltu. To ni tun farko ban riƙi wani madaɗi wani badaɗi ba facen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koma bayan sa. Wa maniltu, ban ma nema ban kuma samu ba, kuma bana nema, bana so in samu. Ban nemi wani abu ba daɗi ba face Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ji wanda ya raba kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Alqur'ani na ga mana a ranar kiyama wa yawma abdul zalim ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. To ni kan walam attakhiz khillan siwahu wa maniltu. Wanda ya raba gari da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kafiran Makka shine Uqbatu ibn Abi Mu'ayth. Wani suka ce a wannan Ubay ibn Khalaf, kuma wanne ne a cikin su zai ana ci zai tsan yana dama ko shi hannaye biyu zai ci zai mai Abdul Zalim ala yadai, ba ala usbu'i, a ala yadai, duka hannu biyu zai ci saboda nadama. Yana cewa ya laitin ta kasu, ina ma na riƙe annabi, ina ma na riƙe hanya madaidaiciya ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya walita wa yau kai tuna lam attakis fulan laitani lam attakis fulan, ina ma ban riƙi wani ba daɗi ba. Wato shi Ubayyu ibn Khalaf ɗin da bai riƙi Ubayyu ibn Abi Mu'ayth ba, ko Ubayyu bai riƙi Ubayyu ibn Khalaf ba. Laqad adallani an zikri ba da izjani. To ni kan ma ban riƙi wani annabi a matsayin badadi ba sai wa maniltu. Walakin iktifa atharihi, walakin ne nan ana ganewa saboda laluran waƙa sai share nuni, ba walakin ba ma walakin na, shi yasa iktifa ya zo da fata, saboda duk sunan da ya zo bayan inna da yan uwanta fata yake samu. Walakin na iktifa, walakin na aksaran nasi, ba ka wajen walakin na aksaru ba, dole aksara zai ce saboda bayan lakin nan. Walakin iktifa atharihi, amma iktifa athari bibiyan gurabu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi alihi da ayyukansa, wannan ne asirun alal adha, yayi nauyi kan gabobi su samu su yi wannan. Abdullahi dan Umar Allah shi kara masa yarda, saboda iktifa'ul athar ya kasance in ya zo ya wuce gindin bishiya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wurin, ya sauka ya kwanta a gindin bishiyan ya yi bacci. To ko baya jin bacci zai tsaya, zai sauka daga bishiya. In ya sauka kuma ana ji zai kwanta ya rufe idanunsa, bai jin bacci ba. Tunanin sallah ta bacci a wurin bai jin bacci, amma zai rufe idanunsa iya awoyin da Annabi ya tabbatar yana bacci, tunda da shi aka yi tafiye-tafiyen nan.
Ba fa bacci yake ba, saboda tsaba iktifa'ul asar. In ya gama awon sai ya farka, sai ya hau raƙumin sai ya tafi. Idan ya zo raƙumin ma'aiki sallallahu alaihi ya taka nan ya kewaya, to sai ya biyo da takun raƙumin sa wurin shi ma ya kewaya dan ya bi gurabu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da annabi ya taɓa sallallahu alaihi wasallam to zai je. To iktifa'ul bibiyan gurabu na annabi sallallahu alaihi wasallam, asar jamu asarin ne, gurbi. Ana ji ko? Wa fi alihi da ayyukansa, wannan asirun alal adai yayi wahala wa gaɓoɓi, ba za su iya ba. Ana ganewa? Min ajli za, saboda nan tubtu sai na tuba, dan na san ba zan iya cika ba duk bibiyanka da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk kirarinka da kana bin sunna, dole wata sunna sai ka barta. Har annabi ya bar duniya, har yau magana da nake shekara 1400, an rasa wanda ya iya bin sunnansa 100%, ba kuma za a samu ba. Sahabban kan sun shaida wa kansu ba za su iya ba. Kai, Umaru ya ce ba zai iya irin na Abubakar ba. Usmanu ya ce man yuqiqu ma kana yuqiqu Umar, wa ke iya abin da Umaru ke iyawa? Dan Allah ku dina ku mun adalci. Wasu sun ce masa waye musu irin na Umaru, ya ce ku kuna iya irin na Umaru ne? Dan Allah ku mu adalci, wa zai iya na Umaru ne? Abubakar ba zai iya ba ya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Umaru ya ce ba zai iya irin na Abubakar ba ma. Wata rana Umaru yana bibiyan samun Abubakar, ya lura da shi kullum da asuba. Wato abin da ya faru shine wata baiwar Allah ce a Madina, makauniya ne, ba ta da kowa, tsohuwa a gidanta. Kullum Umar zai sammako zai je ya share mata gida, ya daura mata abinci, ya girka mata waina da yake lokacin abincin sha'ir, abun nan masa ce ake khubz irin na sha'ir, ya gyara mata kuma tunda ba ta da kowa a duniya na neman lada, ba ta ma san waye mata ba. Kullum zai samu sai ce bawan Allah ka makara, ko wanda ke sammako kullum yana yi. Kullum zai samu gida a gyaggyare, an cika mata randa da ruwa, an mata girki, an mata komai. Bawan Allah ka makara, akwai wanda ya riga ka. Yau da ya ce yau kan ba aikin zai je ba, zai je ya tsiye mai riga shi ɗin nan ya ga waye da aka asubanci zai bar na gaske. Da ya je kotun duku-duku asubai yana bibiya, da ya je yana duba da ya suka sai ga Abubakar ne, sai ya fashe da kuka. Ya ce wallahi daman nasa sai kai, wallahi daman nasa ba mai wuce na irin wannan sai kai. Ana ganewa? Manzala sallallahu alaihi ya ce bayan sallah suba yau waye ne kafin ya fito yayi sadaka? Abubakar ce gani ya Rasulullahi, da na fito na ga wani miskini, ce a bashi saboda na ɗauka na bashi. Ya ce waye kan ya zo masallaci asubahin nan ya biya ya gaida mara lafiya? Ce gani wani bai da lafiya, da zan fito in ce tun da sauran lokaci bari in ratsa in gaishe shi kafin ƙarasa masallaci. Waye ya ta irga ayyuka alheri bai ce gashi. So in an ce wanda ya riga ɗin nan ko wasabiquna sabiquna, kar ka ɗauka wai irin ƙidaya kamar ba da sakamakon zaɓe na Najeriya ne. Ana ganewa? Aiki ne tukuru ne. Ana ganewa? Aiki ne tukuru za ka yi sosai, sannan ka iya rigan, ka iya wuce, ka wuce ka zama na farko. So wannan shine abin da yake akwai. So ba mai iya bin na annabi. Sai mutum ya ce ya ajiye gemu yana da kyau, ya yi bi sunna. Ya ce ya ɗan gala izar ɗin shi, ma'ana ce kwarjalle, yana da kyau, zai ce ya bi sunna. Ana ji? Ya ce da sauransu. To still akwai sunnoni sun kai miliyoyi watakila da ba mai iya yin na annabi. Sahabbai sun buƙaci su yi na annabi sak, sun tashi sun je wajen sai da Aisha, sun ce mun ga rayuwarsa na waje, ko za ki gaya mana na cikin gida? Da ta gaya mun sallolin, suka ce raka'a 13 suna ganin kaɗan. Ta ce to kar ku tambaye ni tsawon tsayuwan fa, tunda abin da aka rawaito yakan karanta Bakara, ya karanta Ali Imrana, ya karanta Nisa ya tsayuwa ɗaya, bai ruku ba, kuma izu 10 kenan da rabin izu a lokaci guda. Alayhi salatu wassalam, karatu ne nitsatse a hankali tartilan. Ibnu Abbasin da ya bi sallan ya ce ina jin karatun a miƙe a hankali, har ina cewa ta kila aya 100 zai tsaya a Bakara ko aya 200, nace ƙarshen sura yana ƙara sai buɗe Nisa'i, ba Ali Imran ba, Nisa'i mai aya 175. Da ya kammala ta buɗe Ali Imran mai aya na 200. In ka haɗa su kana da izu 10 da rabi. So don yi bayyana lakum an tadillu a nan Nisa'i take karewa. Sauran ayoyi nawa ne ka cika rabi izu? Ayoyi bai su wuce biyar ba, ba su kai biyar ba. Zuwa hurmat alaikum mai tatu aya 3. To kaga wannan kenan. So shehu yace shi yasa na tuba. Yana da risalatu tauba da ya bismillah tubtu inni tubtu tubtu lima fa'altu aw ma qultu tubtu aya hannanu ya mannanu tubtu. Yana cewa wal yawmu haqqan tubtu. Yana ce qattaba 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 sam'i qattaba sam'i wa lisani wal basar wa taba kullu tarafin amma shajar. Wannan risalar tauba har waɗansu suka ɗauke ta suna dawon shehu ya bar wuridin Tijjaniya, wai gashi ya ce ya tuba daga duk abin da ya faɗa. Ya fito ya sake wata wasiƙa, ya ce to a sani shi har abada shi da Tijjaniya, shi tuba hali ne waridi da yake zuwa bawa. To shi hali ne na dawwamin shi a wurinsa. Inda annabawa sun tuba sai ce sun tuba daga isar da saƙon Allah kenan. Eh, ba annabin da bai tuba alqur'ani ba sai ce sun yi nadama isar da saƙon Allah. Subhanallah. Annabi Isa ne kawai ba rawaito ya ce ya tuba ba, shi ma saboda akwai mushkila in ya ce ya tuba kada a samu wahami cewa da wanda wani suka ce a anta qulta lin nasi takhizuni min ilahi min dunillahi, ko ya taɓa faɗin hakan ne tuba. Malamai suna cewa shi yasa alqur'ani ba za a rawaito inda ya ce walla takulu ta wani akuna al-khasiri, ana ganewa ko wallan tafila na sanar da kuna al-khasiri da ire-iren waɗannan. To wannan dai shine. Alayhi salatu lillahi summa salam, ya da aminci Allah tabbata a gare shi bi ƙasar taslimi da yawan sallama na gare shi. Assalamu alayka ya rasulullah alal mustafa, akan zababben Allah, fuqtu na wuce kowa, faqa ya fuqu, ana ganewa yawa. A alaihi aga faqa ya fuqu kaman qala ya qulu ne, qultu sai zama fuqtu, wazanin su ɗaya. Alaihi ma alil kirami wa sabi, tsira da aminci ne tabbata kansa iyalansa madaukaka da sahabbansa, salatun salati wa taslimun da aminci. Fa inni bihi fustu, ni da annabi sallallahu alaihi wasallama da shi na wuce kowa. Fa hubbi li khairil khalqi ahmad thabitun ala annani fihi yazid wa thabitu فما الحسن إلا حسن وجه محمد يبيت يناجي ربه وقانت وإني مدى الأيام شيري مديهه وفكري في الدهر وقتي صامت فما لذ عيش دون نيل وصاله فغرسها والماحي بقلبي ينابت عليه صلاة الله ثم سلامه لتقضى لنا بالحب تلك الفوائت عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب حبهم لي ثابت حق قدم العظيم. Shau ya ce fa hubbi li khairil khalqi, soyayya ta ga fiyayyen halitta Ahmada. Ahmada ka san ismin ne allazi la yansarif, bai karɓan kisra. To li khairil khalqi Ahmadi ya kamata ya sa, amma baya karɓan kisra. Fiyayyen halitta Ahmada sabitun, in ba a laluran waƙa ba nan da ake masa kisra. Alfazazi yana ta ala ahmadin min rabbihi salawatu laqad kasurat fi khalqihi barakatuhu. Kaga ala ahmadin yadda zuwa ishiriniya lalura ne na dole a samu faɗuwa saboda wato wazanin baitin ya tafi daidai. In yace ala ahmad min rabbi salawatu, wazanin ala ahmadin min rabbihi salawatu, ana gane laqad azumat fi khalqihi barakatuhu alayhi salatu wassalam. To wannan ko ba lalura, shi yasa fa hubbi li khairil khalqi ahmada, Sabitun tabbatacce ne ala annani akan ni ɗin nan dai a yabon annabi fi a yabon shi Yazidu, wato yadda ka san Yazidu ibn Hutaym, wani sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da an ce Yazidu wancan tsinannen ne sunan sa yake zuwa kan mutane, Yazid dan Muawiya. To wannan sahabi ne sunan sa Yazid ibn Hutaym, ana ganewa? Sahabi ne wanda ya halarci yaƙin Badar, ya halarci Uhudu, mawaƙi ne mai yabon manzon Allah. Shine shi ya ce to ni ne, to wajen yabon sa ni ne Yazid ibn Hutaym, ana ganewa? Yazid ibn Hutaym wa Sabitu, kuma ni ne Sabitu ibn Qais ibn Shammas. Shi Yazidu mawaƙi, Sabitu kuma wato kamar san kira yake, mai kirarin baka ne, mai yabo ne da baka da magana. Khatibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, khatibul Islam, haka kirarin sa yake. Shi ne wato mai jawabi a maimakon ma'aiki in an yi baki, ya tashi ya bi manzo Allah, ya bi manzo Allah, ya bi musulunci da magana na zube ba da waƙa bai, fasihi ne. Shi ne wanda da Alkur'ani ya sauka ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim cewa Sabitu dan Kaisu dan Shammas da wannan aya ta sauka sai ya je kulle kansa a gida, ce ni kan na zama dan wuta. Aka ce me yasa? Annabi ya yi sallah ce ban ga Sabitu ba, halishtaka, shin ya rashin lafiya ne? Sai makocin Sadu ma zai ce sallah ni ne makocin sa da bai da lafiya da an sani na da shi lafiya lau. Sai ya tashi ya je gidan makocin nasa Sabitu, ce Sabitu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya neme ka. Ya ce ai ni kashi kenan na zama dan wuta, yana ta kuka ya kulle kansa. Yace Alqur'ani ya ce kana ƙara daga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma wa inni la min arfaikum sautan ala rasulillah. Ya ce la tarfa aswatakum fawqa sauti, ni ko ba wanda kai ina cikin na gaba gaba cikin masu daga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shikenan. Sai Annabi ya sa aka kira shi dai zai ce la bal huwa min ahli aljanna. Ba fa addu'a mar ba, lamun ce mar yayi. Yace dan aljanna ne Sabitu, dan aljanna ne. Wallahi rabin hadisin Anas ibn Malik ya ce tun ran da muka daina kiransa Sabitu, da mun ganje muke haza rajulun yamshi, haza rajulun min ahli aljannati yamshi ala al-ard. Jama'a ku ga dan aljanna, dan aljanna, ga dan aljanna yana tafiya a bayan ƙasa. Tunda Annabi ya ce dan aljanna ne. Annabi na ce masa amma tarda an ta'isha hamidan wa tamuta shahidan wa tadkhul aljanna, baka yadda ka rayu kana mai godiya Allah ka mutu kana shahidi? Ka ce na yadda ya rasu. To mun sha faɗa lokacin shahadarsa sai ba Annabi ya bar duniya a yaƙin Ridda Yamama, da ya shahada da ran da dare sai wani ya mafarkinsa. Wani yana bacci fa, wai sai ce ka buɗe kunnenka da ke sako zan baka, saura kuma ka farka da safe ka ce mafarki ne. Ko mafarkin ne ba kai ka ɗauka ganin kana mafarki kuma ana jan kunnen ka, saura ka ce mafarki, to ka ce ne ba ka ce mafarki. Ya ce saura ka buɗe ka tashi da zaka je mafarki ne, sako ne na sosai. Ya ce menene? Ya ce in ka tashi da safe da su da aka kashe da rana, wani yake faɗin da aka kashe da rana, wani ya ja kwashe kaya na ya ɗauka bai sani ɗan uwansa musulmi ba ne, ya cire silke. Silke ita ce rigan ƙarfe da ake sawa in zafi yake, a sa a saman rigan yadi sai saboda sahara kar Yahuda ana ce mata silke, dra ake ce mata dashi hadra, ana ji ko duro, wato jami'insa kenan. Ya ce ɗazu da aka shaida wani ya cire mun sulke na da takobi na da janjami na da kwalkwali na naka, duk wani abu mai amfani na ciccire je ɓoye a wani waje rufe da abu kaza, ka je daidai inda ya ɓoye ka kwaso kayana a kai wa magadana a Madina. Sako na farko. Sako na biyu kuma ka gaya Khalid dan Walid, kwamandan yaƙi, in an koma Madina ya gaya sai na Abubakar kafin in fito gari na ci bashin wani fan kaza, wani fan kaza, wani fan kaza, a biya su kuɗin su. Saura kuma ka tashi da safe ka ce mafarki ne, kuma mafarkin. Ya tashi da safe ya je inda ya kwatanta masa abincin ne je ya tono, ana ji, ya ɗebo wannan ya kawo. Sannan kuma a lokaci guda ya ga Abubakar saƙon, da ya ga Abubakar saƙon bai nemi shaida ba, yana kiran mutane ce ga kuɗaɗen ku Sabitu ya turo Tun daga lahira ya ce a biya kuɗin kuɗin da ya ci bashi, gashi aka ɗigo a baitul mali aka ba su. Sun ce ma shine farkon hukuncin da Abubakar ya a baitul mali na biyan bashi irin wannan. To kaga wannan kenan. Shi yasa shi ya ce ala annani fi Yazid ibn al-Hudayb, shi sha'iri ne badari uhudi, ya je yaƙin Badar, ya je yaƙin Uhud radiyallahu ta'ala wa shahidal mashahid kullaha, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba yaƙin da bai je ba. To ni ne Yazid ko Sabitu, da kuma ni ne kuma Sabitu ibn Qais ibn Shammas. Famal husnu illa husnu wajhi Muhammadin. Ai ba ai dole ma al'umma ta mu uzuri in na yi fana'i a cikin manzon Allah, wallahi dole in dai za mu adalci, saboda babu kyau kwata-kwata in ba kyan fiskan manzon Allah ba. To in na yi fana'i a cikin sa na fi son sa fiye da kuma Allah ya ba mamaki. Yabitu yana kwana, yunaji rabbahu, yana munajati da Allah, yana kwana yana sallan dare, yana roƙon Allah, yana addu'a, yana kuka, yana roƙa al'umma Allah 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 ya sassauta musu, Allah ya musu gafara, alayhi salatu wassalam. Yana faɗi wata rana ga suna son akwai wani azumi da yake bashi ruwa ba buɗe baki, ta zarce ake yin azumi samun misali, ana ganewa akan yi kwanaki da sahabbai suka gani su ma sai suka fara. Ana jigo yana jan ku ne ta lastu ka hayatikum, ni ba irin ku nake ba. Da Allah ma ta ana bashar mislukum yuha ila ina suke da wannan hadisi? Wannan hadisi ba Bukhari ya kawo shi, Muslim ya kawo shi, kitabus sawm a Bukhari, kitabus siyam a Muslim, na saumul misali. Ana ji lastu ka hayatikum, ni fa ba irin ku nake ba, saboda ni inna ma abitu inda rabbi yutimuni wa yaskini. Ko a gida kuke kwana wajen matan ku da ni kuma wajen Ubangiji na nake kwana, yana ciyar da ni, yana shayar da ni. So ba za ku yi wannan azumi ba. Wata da suka ja masu son alherin na gaske su dai an hana, amma ka san yadda ake hana mu sako mu je mu laɓe mu yi su kwaka kyana su yin bautan masu laɓe su. So zama son ibada a ce wannan yayi wala kar su masu zai mu je laɓe ibadar da koya shi son alheri. Wutan da suka ji annabi ji azumi ya tsawo da suka ji jiki sai suka je ce da ku ci gaba mana, ba na ce ku tsaya kun ki ba. To ana gane irin wannan. To yunaji rabbahu wa wa qanitu, yana mai biyayya wa Allah. Duk inda kaga qunutu alqur'ani yana nufin biyayya. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman ya zara al-akhirata wa jura mata rabbi. Abdullahi dan Umar na cewa wannan aya ta suratul Zumar ta sauka kan Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu. Wa inni madal ayyami shiri, ni dai matukan tsawon kwanaki wato har abada yabo na waƙa ta to madihu yabon annabi ne sallallahu wa fikriya fihi dara, haka tunani na duk a cikin sa ya kare. Wakti ya sami lokaci na kuma shiru kake ji ba wani abu in ba annabi ba. Saqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul Imam al Hashimi wa fadluhu wa man fi'luhu najid ilahi wa dinu fa laysa siwahu innamal qawlu qawluhu. Wayewar Ibrahima da iliminsa da komai da komai yabon annabi ne shi a nan ya waye, bai da wata makaranta ta wayewa ta sani ta ilimi banda yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai wanda ma dai sai aka ce to shi ina kafar ulumu shar'iyya, ka ce duk cike ba annabi, sai ce wa man fi'luhu najul ilahi, wanda motsi da kawacin sa fa shine shari'ar Allah. Ya kuke tambaya na wata shari'a kuma? Wai sun ɗauka sallah tun da ya ce saqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul Imam al-Hashimi wa fadluhu. Shi ba wayewar Ibrahima fa da ilimin sa gaba ɗaya yabon annabi ne ba Hashimi wa fadlu da falalas. Kai za ka je da shi wa ina kawai al'ulumu shar'iyya tun daga na ilimin Qur'ani, tafsiri, hadisi ko fiqhu ko da sauran dai ilmomi na zahiri. Sai ce to man fi'luhu najul ila, wanda motsi da kawai sa ba shine shari'ar Allah ba. Yana yi bari na barin annabi ba shine shari'a. Nahjul ilahi shine hanyar Allah, wa dinu shine addinin Allah. Ka san addinu ammu min shari'a, addini ɗaya ne da inda Islam, amma shari'a li kullin ja'alna minkum shari'atan wa minhajan wa man fi'luhu Nahjul ilahi wa dinu fa laysa siwahu. Ba wani annabi a haka, ba wanda Allah ya ci motsi da kawacinsa ne shari'a ko shine hukunci sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Innamal qawlu qawlu, iya zance zance annabi ne zance. Wa fikri fi dara, Fama lazza aishin duna naili yusali, wallahi rayuwa ba taɓa daɗi ba duna naili yusali, ba tare da an sadu da annabi ba. Fangar su hawal ma'i dashe na son manzon Allah mahi dalali mai shafe kafirci mai shafe wata bi kalbi a zuciya na bitun ya riga ya tsiro, wannan da shi ya tsiro ni soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu lillahi summa salam, tsira da aminci Allah ya tabbata ga shi. Lituqda lana bil hubbi tilkal fawaitu, albarkan soyayyan da muke annabi, Allah ka biya mana duk abin da ya wuce muna alheri ba mu yi ba, Allah ka biya, Allah kuma zai biya insha Allah. Allah mu ma ka biya mana. Alaihi salatu lillahi summa salam, tsira da aminci Allah tabbata ga shi wa alin da iyalansa wa sabin da sahabbai, hubbuhum liya sabitu, soyayya ta gare su tabbatacce ne. Kaji soyayyar su tabbatacce ne. Bil munasaba da yake yau diwani muka yi, zan yi kira ga yan uwa musamman abubuwan da suke faruwa a social media kwana biyu na abin da shafi taɓa janabi na mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya fi ɗaukan hankali a ciki shine batun muƙabala. Ina fata magana za a ɗauke ta da muhimmanci. Wato batun da na ga yan uwa suna kiran muƙabala, waɗansu cikin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za su yi muƙabala da waɗansu can daban kan wai makoman iyayen manzon Allah. Don Allah, don Allah, don annabi, ina kiran yan uwa a janye wannan dalili kuwa al'umma ba ta taɓa lalacewa ta kai matsayin da wai maudu'in jayayya shine makoman iyayen annabi ba, wallahi ba a taɓa yi ba. Shi tarihin musulunci buɗaɗɗen littafi ne, ba wani abin da ya ɓuya ciki. Ba a taɓa cewa wai yau al'umma saboda lalacewa mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙasan da har al'umma tana ma ja ina ma makoman iyayensa. Ta ya za a iya gaya mana alƙur'ani, ya gaya mana alƙur'ani ya wanke iyayen annabi da ma waɗanda suka yi zamani da iyayen annabi. Ayar da tafi tsawo da ya jawo mana a matsayin hujja kan turo dukkan annabawa alƙur'ani ita ce ayar suratul nisa'i. Ana ji cewa inna auhayna ilayka, shi yasa sai fara da annabin farko da aka turo sa da risala, bai ce annabi Adam ba. Inna auhayna ilayka ya rasulullah kama auhayna ila nuhin, bai ce ila Adam ba, bai ce ila Shis ba, bai ce ila Idris ba, dole su riga Nuhu ba. Sai ce kama auhayna ila nuhin, saboda Nuhu ne annabin farko mursali. Wannan ittifakan ba mai ja. Ana ji? Ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi, bi ma'ana min ba'di nuhin, ba wani annabi kafin Nuhu mursali kenan. Kama wana ila nuhin wan nabiyina, ba min qabli ba, min ba'dihi, ba annabi kafin Nuhu mursali, sai dai annabi wanda ba mursali ba. Wa wana ila Ibrahima wa Isma'ila wa Isaqa wa Yaquba wa Asbadi wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ta Dawud zura wa sunan karkasa suna alaika min qablu wa rasulan sallallahu alaihi wa kallama Musa taklima. Sai ce ne kamar mun tambaya duk wannan saƙonni tun daga farkon duniya har zuwa yau a dalilin ne? Sai ce rusulan mubashirina wa munzirina, limaza? Li alla yakuna linnasi ala allahi hujjatun ba'da rusul. Wannan manzanni Allah ce na turo su ne masu albishi masu gargaɗi dan kar ya zama mutane suna da hujja akan Allah bayan ga risala ta zo. Me mafhumul mukhalafa na wannan? Idan risala ba ta zo suna da hujja. Li alla yakuna linnasi ala allahi hujjatun ba'da rusul. Dan kar ya zama ko arna annabi Nuhu ne da ya tabbata bai isar da sako ba su je wuta ba. Da ya tabbata ba tura musu annabi Nuhu ba yan wuta ba ne. Li alla yakuna linnasi ala allahi hujjatun ba'da rusul. Kar ya zama mutane zuwa da wata hujja bayan ga sako annabi an turo musu. Haka ne? Alqur'ani ya faɗi wannan? Dan Allah mu je al'ummar Makka waɗanda suka gabace samuwan manzo Allah, mu ji manzo ya zo da nassin Qur'ani, sai da Allah ya rantse bai turo wa iyayen annabi annabi ba. Rantsuwa da sunan annabi Muhammad, wallahi ban turo musu annabi ba. Yace mene? Yasin. Malaman tafsiri sun fasara yasin ya sayyidal khalqi, ya sayyidan nasi, ko yasin a matsayin suna, ko cikin Allahu alam bi muradi bi wal qur'ani, lakin ya rantse da alqur'ani mai girma. Kai yasin inna innaka laminal mursalin, kana cikin manzanni. Ala sirat mustaqim tanzil azra sun zura qauman ma unzira aba'uhum. Duk wanda zaman da annabi ma kenan ba ja kunnan Iyayen shi ba, matukan iyayen sun zo kafin risala. Ma unzira aba'uhum fa hum gafilun. Kuma rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakun nasi Allah hujjatun ba'da rusul. Ba wani hadisi duk ingancinsa da ya sai ruguje wannan ayoyi, babu shi. Ga can ya faɗa, mun turo manzanni ne masu albish masu ga don kar ya zama ma mutane suna da wata hujja akan Allah bayan manzanni sun zo. Ma'ana waɗanda manzanni ba zo suna da hujja kenan. Shi yasa ce litunzira qauman ma unzira abahum, ka gargaɗi mutanen da ba a ja kunnen iyayensu ba, kwata kwata ba musu gargaɗi ba. Sannan ga hadisi a Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai tambayi Nuhu, ka isar da aika? Ya Ubangiji, na isar. Kai mutanen Nuhu, ya isar da aika? Suka ce ma ja ana min bashirin wala nazir, ma ja ana nazirun, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. Da ya tabbata mai gargaɗi bai zo musu ba, da kenan ya tabbata sun sha. To ina hujja? Sai da Allah ya tambaye su, ya tambayi Nuhu, ina hujja ka isar da aika? Da lokacin ba hujja da babu kenan. Ina hujja? Yace ummatu Muhammadin a kira mu, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada an-nas wa yakunu alaikum. Haka zai da Uhudu da Salihu da sauran annabawa duka mursalai, sai mun zo mun ba da shaida. To ya za a yi saboda raina annabi da iyayensa? Duk ga Qur'ani ya wanke waɗannan, sai iyayen annabi da ba su yi zamani da ba su samu risala ba, a ce wai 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 makomansu ma ya zama wajen debate, ya zama wato maudu'i ne na debate a cikin al'umma. Al'umma ya shi ta wannan lalacewa. Ina annabi, ina darajar annabi ya arha a wajen al'umma har ya zama iyayensa ne abin tattaunawa, bayan Qur'ani ya wanke duk iyayen arnan Makka? Ya ce iyayen arnan Makka ma ba su ga sako ba, sako bai iso su ba. Ma unzira aban fa hum gafilu ne yace litunzira qauman ma atawum min nazirin min qablika. Haba jama'a, duk wannan nassoshi dan ka gargaɗi mutanen da wani mai gargaɗi bai taɓa zuwa ba kafin kai. Da yanzu dan Allah wannan aya tana buƙatar rawi, tana buƙatar wani wai sahihun ala sharɗi shekaini? Nasin Qur'ani ne ba. Kai ka ga nasin Qur'ani ya zo sahihun ala sharɗi shekaini ko ala sharɗi Qur'ani? Wane mutum? Ai ingancin Qur'ani shi za ba amar haddasana. Gyaran murya kawai zaka yi kai aran ma ne. Ana ji ka kore shi dan ka ce a'udhu billahi, kawai ka kama tilawa, shikenan ya inganta. Ba mai tambayan ka haddasa na rawahu waye. Ka taba kai tilawa ka kai bi rabbin nas aka ce rawahu waye? Wane mutum? Sai da ce sadaqallahu alazim, sadaqallahu maulana alazim. Don haka don Allah a janye wannan, kar a sauko da darajan yayi ƙasa ƙasa. Ba wai don masu goyon bayan kare iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da hujja ba, bai lalacewan bai kamata ya kai ga har wai wannan maudu'in ma na jayayya ba. Tunda har yanzu mun kasa gamsar da waɗansu ma Annabi Muhammadu annabi ne, sun ce su ba su yadda ba, su kafirai ne. To wai wani da yake jira mu gamsar da shi iyayen annabi sun tsira, ya daɗe bai faɗa ba, ya biya wancan mana su zama kafiran duka shi da su. Amma darajar annabi wallahi red line ne, ba wurin tsallakawa ba ne, ba wurin isowa ba ne. Ana gane wannan? Musulmi ba sa taɓa yadda su saryantar darajar annabi a mataki na ɗaiɗaiku ko a mataki na hukumomi, ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi rai tsada, ya fi komi tsada, alaihi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih mawlaka la ilaha illa azim. Sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, assalamu alaikum.